ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلف نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يغفر لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu wannan zama namu albarka, wanda an zauna ne domin tunatar da juna abubuwan da suka shafi addininmu na musulunci. Kuma alhamdulillahi an yi wa'azi wanda yake mai kama hankali, ba abin da ya rage illa abi abin da aka ci. Mu yi aiki da abin da muka ji, shi zai sa Allah ya sanar da mu abin da ma ba mu sani ba. Man amila bima alima allamahu Allahu ma lam ya'lam. Wanda duk yayi aiki da abin da ya sani, to Allah zai sanar da shi kuma abin da bai sani ba. Ma'ana Allah zai kara mai basira.
wajen yin aiki da abin da ya karanta. Malami na farko, Malam Adam Abdulkadir, ya yi magana akan wato biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye abu ne wanda yake babba, kuma da yawa mutane sun ɗauka cikin hadarin. Mu diba sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alƙama, ya zo mutuwa ta zo mashi, sahabbai abokansa suka je wajen shi suna karanta kalmar shahada don shi ma ya faɗa. Suka yi, suka yi, suka yi, amma bai yi kalmar shahada ba. Suka je suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga fa wani can, ga wani can, kalmar shahada ta ki faɗuwa, a matsayin shi na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce mahaifiyar shi tana nan da rai? Aka ce eh. To a je a tambaye ta laifin me ya mata da ya bai mashi ba. Aka tambayo da ta ce ai ita ba laifin da ya mata, amma kuma ga ya kalmar shahada ta ki faɗuwa. Suka koma suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani fa har yanzu kalmar shahada ta ki faɗuwa. To ya za a yi? Manzon Allah ya ce ba je a ce mata shi zai zo ko kuma ita ta zo. Aka gaya mata, ta ce na ya za yi ni in zauna har sai manzon Allah ya zo gurina, ni zai zan zo. Ta zo, manzo sallallahu alaihi wasallam ya sake tambayar ta, ba wani abu tsakaninki da ɗanki Alƙama? Ta ce a ba komai ya Rasulullah. Tun da ba za ki faɗi ba, a je a kawo mun itace, in ji manzo Allah. A yi itace, a zo a haɗa wuta a saka shi ciki, ya fara ƙonuwa da wutar duniya kafin ya je ga ta lahira. Kuma ta san abin da manzo Allah ya ce a yi nan take za a yi. Ta ce ina ya Rasulullah, ya zan bari ɗa na ciki na, jini na, bari a ƙona shi? Ita an ce ki faɗa abin da yake ki faɗi. Ta ce to shikenan, yanzu dai ta yafe mashi. Kin yafe mashi? Ta ce ta yafe mashi. Ana zuwa sai aka tarar yana ta kalmar shahada, har Allah ya taimake shi ya cika da ita. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye ta, tsakaninki da Allah me ya maki wannan al'amari ya zama ta haka? Ta ce wata rana sun yi saɓani tsakanin da ke da abin nan a sirikarta, wato matar shi kenan. Lokacin da ya zo aka gaya mashi labarin ga abin da ya faru, sai ya nuna matar shi sai mai gaskiya, mahaifiyar shi ita ce mara gaskiya. Wannan abu ne ya bata mata rai, shi ne kawai ta san tsakanin da shi, amma yanzu ta yafe mata. Daga wannan ne manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce to duk wanda ya fifita mahaifiyarsa, a ya fifita matarsa akan mahaifiyar shi, ba zai samu cika da imani ba, zai yi kalmar shahada ba lokacin mutuwa shi. Ku duba ku wannan al'amari. Saboda haka lallai ne mu yi ƙoƙari mu tsare, mu kiyaye wajen saba ma iyayenmu. Allah ya shirya da mu. Malami na biyu shine Malam Usman, shi ma ya yi mana wa'azi akan abin da ya shafi ainihin wato azabar wuta da kuma ni'imar lahira. Yaya ake samun ni'imar lahira, ni'imar aljanna? Shine in an yi aikin ƙwarai. Idan ba aikin ƙwarai ba, ba yadda za a same ta. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa illa man atalla bi qalbin salim. Menene farkon aya?
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce ranar alkiyama rana ce wadda la yanfa'u malun wala banun, dukiya ba ta yin amfani balle kuma yaya.
Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je ma Allah da zuciya kubutacciya. Zuciya kubutacciya, wato mai wadda take tsarkakakkiya, babu shirka a ciki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana zuciya. Manzo Allah ya ce wa inna fil jasadi mubga idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin jiki akwai wata ya tsoka ba ta fi kamar loma ɗaya ba, amma idan ta gyaru ta yi kyau, to dukkan jiki ya gyaru, amma idan ta lalace, to duk jiki kuma ya lalace. Amma Allah ya ce ku saurara, wannan tsoka ita ce zuciya. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ce babu wani mutum da zai zo da wani abu ya zamanto abin nan mai daraja kamar ya zo ya zamanto da zuciya kubutacciya. Allah ka ba mu ikon tsare zukatanmu, ya ba mu ikon kiyaye dokokin Allah wanda ya ɗora mana. Malami na uku, Allah ya saka mashi da alkhairi, Malam Adam, shi ma ya yi mana wa'azi, wa'azi kuma mai kama hankali. Dubi irin misalan da ya kawo mana da yadda magabatanmu suka wuce. Shi Muhammad Salihu Usaimi ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, har ma ya yi ma Muwaɗa sharhi go, ina jin juzu'i huɗu ne, wanda duka bai wuce juzu'i ɗaya ba, amma sai aka dinga sharhi, aka dinga sharhi, har aka kai shi juzu'i huɗu. Da sauran ayyuka dai na alkhairi, littattafan da ya rubuta suna da yawa. Muhammad Salihu Hussein, Allah ya saka masa da alkhairi. Da sauran abubuwa dai wanda yake ba za a karkare su duka ba. Fatan dai abin da aka ji, Allah ya ba mu iko aiki da shi. Kuma kamar yadda ɗan uwa ya ba da labari cewa Allah ya yi ma shugabanmu, shugaban wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, gundumar Rigasa, Allah ya mashi rasuwa shekaran jiya da daddare. Muna fata 'yan uwa za a sanya ya cikin addu'a, Allah ya gafarta masa. Ayyukan da ya na alkhairi Allah ya ninninka mashi, kurakuransa kuma Allah shi yafe mashi, wanda ya sani da wanda bai sani ba, addu'o'in da aka yi mashi da wanda za a yi nan gaba, Allah ya amsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai rahama gare shi. Ina ganin tsaya a nan ko malam Adam, lokaci ya riga ya tafi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka alkhairi. At-takbir. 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 Yanzu za mu buƙaci limamin masallaci zai jawabi daga nan sai ya rufe da addu'a insha Allah. Na liman